يا حافظ القرآن هاكم فرحة، ولقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا، إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك، ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى أهله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddari haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidu Khalid ibn al-Walid radiyallahu an, da ke wannan ƙaramar hukuma mai albarka, ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu a jihar Kaduna, a wannan yini mai albarka na Lahadi, daren Litinin, 6 ga watan 1, shaharullahil Muharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina muna shekara 1444, wanda ya yi daidai da 15 ga watan Agusta shekara 2021. ‘Yan uwa, munasabar aure da Allah ya azurta ɗaya daga cikin ‘yan uwa kuma ɗa ga malaminmu marigayi Sheikh Shu'aibu Jibril, Imam na Government College, ya sanya aka shirya wannan jalsa mai albarka. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya albarkarsa a wannan aure na wannan ɗan uwa Malam Isa Shu'aibu Jibril, Ya kuma zaunar da su lafiya, ya ba su zuriyatan tayyiba. Dattawanmu na wannan masallaci da shi malam da Allah ya karɓi rayuwarsa da sauran dattawa da suka kwanta dama, iyayenmu, malamanmu, surukanmu, yayyenmu da ƙannenmu, sauran musulmi maza da mata da suka rasu suke cikin ni'imar Allah, muna roƙon Allah ya ƙara musu. Waɗanda suke cikin jarabawa, muna roƙon Allah ya yafe musu, ya rangwanta musu. Mu da muke da saura, in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, ka kyautata ƙarshenmu kuma ka inganta bayanmu. To ƴan uwa musulmi, ɗan uwa Malam Muhammadu Idris As-Salafi yayi tsokaci a halin da muke ciki a yanzu. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, ba mu da wata mafita illa komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ita ce babbar mafita gare mu, wanda in mun riƙe Allah za mu wanye lafiya. ‘Yan uwa, mu kula, muna cikin sabuwar shekarar musulunci, yau 6 ga wata. Rabanka da shekarar da ta wuce yau kwana 6, kuma waccan shekara da ta wuce har abada ba za ta dawo ba. Ka sani cewa yau da kawaye gari yinin Lahadi, gashi mun shiga daren Litinin, har abada safiyar Lahadi ba za ta dawo ba. Mun fuskanci dare, ga wanda Allah ya ja kwana zai waye gari gobe yinin Litinin, wannan daren da ya fita har abada ba zai dawo ba. Ina jan hankalin mai ƴan uwa mu ribaci lokaci. Lokaci yana da muhimmanci a rayuwar musulmi. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa wasa da lokaci, kuma sukan yi ma junansu nasiha da wasiya don gane da tsare lokaci. An ce in sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka haɗu, to ba sa rabuwa sai ɗayansu ya karanta ma ɗayan suratul Asr, saboda saƙon da ke cikin wannan sura. Da za su rabu yanzu, an jima su sake haɗuwa, to ɗaya daga cikinsu sai ya karanta ma ɗayan suratul Asr, saboda lura da muhimmancin lokaci. Ya ku ƴan uwa, Allah bai bar mu haka nan ba, ya sanya lokaci ya zama babban darasi ga rayuwar ɗan adam. Al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala yana cewa, yabna Adam, anta ayyamu, kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duk. Yace ya kai ɗan adam, waɗannan shekaru da ake kirgawa da kwanaki da ake kirgawa, yace kai ne waɗannan kwanakin. A duk lokacin da wani yini ya tafi, sashenka ya tafi. Ka sani cewa kullum aka waye gari kana ƙara matsawa kabari ne. Don haka ne ya kamata mu lura da muhimmancin lokaci, mu kimanta lokaci, mu daraja lokaci, kuma mu yi amfani da lokacinmu wajen neman yardar Allah. Allah ka shiryar da mu. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yace domin Allah ya gwada wa ɗan adam muhimmancin lokaci, ba wani ɗan adam, mace ne ko namiji, yaro ne ko babba, dattijo ne ko matashi, ba wani ɗan adam da Allah ya halitta a ban ƙasa, in dai ɗan adam ne yana da rai, face sai da Allah ya sanya mishi agogo a tare da shi. Bai rabuwa da wannan agogon, bacci yake, a farke yake, wannan agogon na Allah da ke jikinsa, in ji Ibn al-Qayyim, yana nan tare da shi a kowane lokaci, domin a nuna mai muhimmancin lokaci. Ran da agogon nan ya tsaya cik, to ɗan adam rayuwar shi ta ƙare. Yace ka lura, da likita zai zo a ga alamar mutum ya rasu, abin da likitan nan zai yi ƙoƙari shine ya ga bugawan numfashi. Numfashi da ke bugawa tamkar sakan ne na agogo, sakan guda. Duk lokacin da ka ga numfashinka na harbawa, yana harbawa, ko ka ji ko baka ji ba, to wannan tamkar agogo ne a jikinka. Idan numfashinka ya buga so 60, ya buga so 60, to ka samu sakan 60.
Wanda wannan sakan 60 ɗin shi zai baka minti ɗaya. Allah ka samu dace. Wannan yana gwada mana ƴan uwa mu kula ƙwarai da gaske, wanda awa ɗaya a rayuwarka, awa ɗaya mai minti 24 za ka samu sakan a awa ɗaya sakan 3,600. Zuciyarka sai ta harba a duk awa ɗaya 3,600 tana harbawa. Wannan agogon da ke jikinka da ya tsaya minti ɗaya tak, rayuwarka ta ƙare. Ko bacci kake yi, wannan agogon na Allah yana nan a jikinka domin nuna maka muhimmanci na lokaci. In ka samu awa 24 shi zai baka kwana guda. A kwana guda zuciyarka na bugawa a matsayin sakan 86,400 a kwana guda. Sati ɗaya zuciyarka na bugawa 604,800. A wata ɗaya zuciyarka na bugawa 2,628,200. ‘Yan uwa, mu kimanta lokaci, saboda Allah ta'ala bai rafkana gare mu ba, mu ne muka rafkana ga rayukanmu da ayyukanmu. Mu koma ga Allah mu dibi muhimmancin lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi ingantacce, yace ni'matani magabunin fihi ma kathirun minan nas, as-sihhatu wal farag. Ma'aikin Allah ya ce akwai ni'imomi guda biyu, magbunin fihi ma kathirun minan nas, masu yawa daga cikin mutane. Allah ya ce ma'ana manzo ya ce za su yi kamunga a cikin waɗannan ni'imomin guda biyu. Ana sakaci amma za a yi da na sani game da ni'imomin nan guda biyu. Sai mutum ya yi gifta, ya yi da na sani waɗannan ni'imomin guda biyu idan ya tsaya gaban Allah. Sai manzon Allah ya ce as-sihhatu wal farag, lafiya da rara na lokaci. Allah ya baka lafiya, ya baka tsawon rai, ya baka raran lokaci, me kai me ka gabatar? Wannan lafiyar da ke jikinka ni'ima ce wadda babu kamarta, domin idan an rasa lafiya to ita za a tafi nema. Ka yi tunani a yanzu akwai wanda sai an kwanta sai an tayar. Ni'ima ce. Mafiya yawa sun butulce wa ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yi mana ni'ima wanda wallahi ba za mu iya kidaya su ba. Da za ka kidaya ni'imar Allah ba ka iyawa. Harshe da Allah ya yi maka kawai, ka ɗanɗana zaƙi, ka ɗanɗana ɗaci, ka ɗanɗana bauri, ka ɗanɗana tsami, duka da harshen nan na Allah da za a datse shi daga can ciki, ba duk duniya da za a sai irin wannan harshen na Allah a dasa maka yayi aiki kamar na Allah. Hancin nan da Allah ya ma, ka shaƙi wari, ka shaƙi ƙanshi, ka fitar da numfashi, ka ja iska mai amfani. Wannan ni'ima ce da ka yi tunani. Baki da Allah ya yi maka murfi, wannan labba shafatai, labba ɗin nan murfi ne ga bakinka, da Allah zai kwaye su, ɗan adam dukkan shi da Allah ya kyautata halittarsa ya munana, domin da ya taho za a baji, halitta ta canza. Allah subhanahu wa ta'ala ni'imomin da ya mana, wallahi ɗan uwa in mun gode Allah zai ƙara mana. Wani tun da ya zo duniya baya gani, makaho ne, Allah ya maka ido. Wani kurma ne baya ji, Allah ya maka kunne ya baka ikon ji. Wani bebe ne baya magana, sai dai ya rubuta ko ya kaɗa maganar, ba za ka fahimce shi ba. Allah ya hore maka furuci, kana iya yin magana. Waɗannan ni'imomi da Allah ya yi kaɗan ne masu godiya a kai.
Aran ma Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma, wala qad makkannakum fil ardi wa ja'alna lakum fiha ma'ayish.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Sai dai Ubangiji ya ce haƙiƙa mun ba ku tamkini a bayan ƙasa, wala qad makkannakum fil ard wa ja'alna lakum fiha ma'ayish. Muka sanya muku abubuwa na rayuwa, hanyoyi da za ku rayu ga sunan a cikin ƙasa. Amma Allah ya ce qalilan ma tashkurun, kaɗan ne ƙwarai kuke yin godiya. Ni'imomin nan da Allah ya ma ba za su irgu ba. Allah ya faɗa a wani guri, Allah ramma wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Jamil. Ubangiji ne ya fitar da ku daga cikin cikkunan uwayenku mata, ya hore maka hanyar zuwa duniya. Idan ka ga yadda ɗan adam hanyar da yake zuwa duniya, ka san Allah ne ya hore mai hanya. In ba horewar Ubangiji ba, babu yadda za a yi kan jariri ya fito ta hanyar da yake zuwa duniya. Amma in lokacin da ɗan adam zai zo duniya ya sai Allah ya buɗe hanyar, ya hore mai sai ya fito. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Ba ku san komai ba inji Allah. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah ya sanya muku ji da gani da zuciya wanda za ku riƙa haddace abubuwa, kuna memory. Memory ka yana zuciyarka ne, ba wai kwakwalwarka yake ba. A zuciyarka Allah isa memory, ita ce ɗauke da fahimta da komai. Allah ya muku wannan ne la'allakum tashkurun, ko za ku gode wa ni'imar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya muku. Allah muke roƙo waɗannan ni'imomi guda biyu da Annabi ya ce magfunin fihi ma kathirun minan nas as-sihhatu wal farag, Allah ya ba mu ikon amfana da su. Lafiya in an rasa ta ita za a tafi nema. Ɗauki Annabi Ayyub, annabawan Allah a ban ƙasa. Annabi Ayyuba yayi jinya ta shekara 18. A tsawon shekara 18 ɗin nan babu inda baya ciwo a jikin Annabi Ayyub. Malamai sun ce daidai inda zaka soka allura, kalli ramin allura inda zaka soka a jikin Annabi Ayyuba, babu wani guri a jikinsa face zaka tsira allurar akan ciwo. Kuma Allah ya jarrabe shi, mai arziki ne, dukiyar ta ƙare. Yana da ƴaƴa, Allah ya jarrabe shi ƴaƴan suka mutu, kowa ya tarwatse. A wannan jinya da Annabi Ayyuba yayi shekara 18, matar shi ce take agaza mishi, ita kadai. Kowa ya tafi, ita ma aikatau take yi. Sai ta je ta yi aikatau an biya ta, ta samo abin da za ta yi jinyar Annabi Ayyuba. Yana kwance sallah bai iya miƙewa yayi, sai ta kama shi ta taimaka mai yayi sallah. Da cuta ta kai matuƙa, Annabi Ayyuba ya maida al'amarin shi ga Allah. Shi da kanshi Allah yayi wa Annabi Ayyuba jinjina a cikin Alƙur'ani mai girma. Shekara 18 jarabawa ta ko'ina ta mamaye shi. Allah ramma Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma, wa zkur abdana Ayyuba idh nada rabbahu.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Jamil.
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Wadhkur abdana Ayyub, Allah ya ce kuma ka ambaci bawan mu Ayyuba ya Rasulullahi ga al'ummarka. Idna da rabbahu, a yayin da yayi addu'a ya kira ubangijinsa yana mai roƙonsa, anni massani ash-shaytanu bi nusbin wa azab, ta'adduban lillah. Ba wani mai saka jinya da larura in ba Allah ba, amma tunda abin tsanani ne, abu ne yana ga damuwa, sai ya kauce ya ce ya Allah lalle shedan ya shafe ni bi nusbin, da ainihin wahala, nusb wahalar gaske na jinyar rashin lafiya, wa azabin, da kuma azaba a cikin jikina. Allah ya anshi an yi addu'ar Annabi Ayyuba lokacin da za a bashi lafiya yayi, sai Allah ya ce urkud bi rijlika, shuri ƙasa da ƙafarka. Urkud bi rijlik, shura ƙasa da ƙafarka. Diddige ƙafar shi ya bigi ƙasa, sai ga ruwa yana fita, sai ga ruwa yana kukkugowa. Allah ya ce mai wannan ruwan da ya fito, hadha mugtasalun baridun wa sharab, wannan wurin yin wanka ne da kuma sha. Wannan ruwan da ya fita, Annabi Ayyub ya ɗebi ruwan nan ya sha, yana sha duk ya samu sauƙin larurar da ke cikin jikinsa. Sannan ya yi wanka kuma larurar da ke damun shi ta warke. Allah ya ba shi lafiya. Bayan ya samu sauƙi, sai Allah ya ce wa khudh bi yadika digithan fadrib bihi wa la ta'nath, wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra li ulil albab. Allah ya ce wa wahabna lahu ahlahu, ƴaƴan shi da ya rasa, Allah ya ce iyalan shi ɗin nan da suka rasu sai muka mayan mai da su. Wa mithlahum ma'ahum, kai Allah ya ce da kwatankwacin su tare da su, yawan ƴaƴan Allah ya sake ninka mai wasu kamar su. Rahmatan minna, saboda jin kai da rahama daga wajenmu, wa dhikra li ulil albab, da kuma tunasarwa ga masu hankali. Wa khudh bi yadika digithan, Allah ce ka ɗauki tsintsiya ƙwaya 100, curi guda na tsintsiya guda 100, fadrib bihi, ka bigi matarka duka ɗaya da shi. Wala tahnas, kar kai ka fara rantsuwarka. Kadima wannan baiwar Allah yadda ta kyautata wa Annabi Ayuba, matar shi ce, ita ke ɗawaice ta yi aikatau ta taimaka mai. Wata rana ta tafi za ta dawo, sai Iblis, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ruwaito, sai Iblis ya zo ya tara hanya da katin akwati na ba da magani, yana ba da magunguna, yana ba da magunguna. Ka san in kana da mai jinya, duk inda ka ji labarin wani mai magani ko ka ga wani mai ba da magani, sai ka tsaya kana tunanin bari ka karɓa ko ya samu lafiya. Ashe ita ya matarku tana zuwa yana ta ba da magani har sai da ya kare da kowa. Lokacin sallah yayi, bai Annabi Ayuba bai iya tashi yayi ibada sai ta taimaka mai. Ran shi ya ɓaci, ina matar shi ta tsaya, me ta tsaya yi? Ta san in lokacin sallah yayi ba abin da yake so irin yayi ibada, sai ran shi ya ɓaci. Iblis ya sallami kowa, sai ta matso kusa da shi ta ce akwai wani mai jarabawa mai gidana wanda yake cikin halin rashin lafiya kaza da kaza. Sai ya ce mata zai samu lafiya, amma da sharaɗi in kin je ki ce mai zai yi yanka. Bayan ya yi yanka, idan ya warke to ki ce wannan mai maganin ya yarda shi ya warkar da shi. Ya kafa tarko. Annabi Ayuba ran shi ya ɓaci, ta dawo a latti. Tana shigowa kuma sai ta zo mai da wannan magana, ai wani mai magani ne, ta taho da ƙarfin gwiwa. Sai ran shi ya ɓaci, ya ce ai wannan wanda ya tare ki a hanya Iblis ne, yana so ya shigo gidan Annabi Ayuba ya lalata tauhidin gidan. Annabi yana da isma, shi annabawa duk ba sa taɓa saba wa Allah, katangaggu ne. Sai ya biyo ta gurin matarsa yana so ya cuso shirka gidan Annabi Ayuba. Kadiba ta iyalin shi ya taho, dan ka san sharrin shedan yana iya kewayawa ta ko'ina, musamman waɗanda suke da marasa lafiya. Ku nemi hanyar neman magani ta hanyar da Allah ya yarda. Nan take ran shi ya ɓaci, ya rantsuwa da Allah, ya ce mata in Allah ya tashe shi daga wannan jinya sai ya mata bulala 100 saboda ladabi.
Sai Annabi Ayyuba ya samu lafiya, gashi kuma yayi rantsuwa. To sai Allah ya ce wa Annabi Ayyuba, ba sai kayi kafarar rantsuwarka ba, khudh bi yadika digifan, ka ɗauki curin tsintsiya ƙwaya 100 a hannunka, fadrib bihi, ka buga mata duka ɗaya. Shine matsayin bulala 100 da karantse za ka yi mata. Wala ta hanas, kar ka karya rantsuwarka da yin kafara. Jinjinar da Allah ya yi ma Annabi Ayyuba, Allah ya ce inna wajadnahu Sabira. Lalle mun samu Annabi Ayyuba mai haƙuri ne a tsawon shekara 18 da ya jinya. Ni'mal abd, ma dalla da bawa Annabi Ayyuba, innahu awwab. Allah ya ce lalle mai yawan komawa ne ga Allah. Bana jin zaka yi jinya har ka mutu, duk irin jinyar da Allah ya ɗora wa mahaifinka ko ya ɗora wa mahaifiyarka ko ya ɗora maka ko ya ɗora ma ɗanka ko iyalinka, na rantse da wanda ya halarci sammai bakwai babu matokara, wallahi ba za ka yi irin jinyar da Annabi Muhammad ya yi ba kafin ya koma ga Allah. Annabi Muhammad kansa sallallahu alaihi wasallam, ai shi ma ta hanyar jinya ya rasu. Abdullahi dan Mas'ud, sanda Annabi ke ya samu annabin rahama yana cikin wannan zazzaɓi mai tsanani. Wasu malamai suka ce Annabi ya lulluɓa da gwado saboda zafin zazzaɓi, amma da Abdullahi dan Mas'ud ya ɗora hannun shi akan gwadon haka, sai ya ji kamar kan gaushin wuta, ya ɗauka ya cire hannun shi. Ya ce ya Rasulullahi innaka tu'aku wa akan shadida. Ya ma'aikin Allah, kana fama da zazzaɓi mai tsanani. Shi da kanshi Annabi ya tabbatar mai, ya ce na'am, inni u'aku wa akan shadida kama yu'aku rajulani minku. Annabi ya ce lalle ina zazzaɓi mai tsanani kamar yadda mutum biyu daga cikin ku suke yin zazzaɓi. Ka san Allah yana ɗora wa mutum jinya ne gwargwadon imaninsa. Kalli imanin sahabbai fa. To tunda ko za a ɗora mai jinyar mutum biyu irin ta sahabbai, waye zai iya jura wannan jinya a cikin mu? Ba mai iya ɗaukar wannan jinyar. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce kenan ya ma'aikin Allah kana da lada ninki biyu? Ya ce na'am. Ba wani musulmi da wata rashin lafiya za ta same shi, ko wata wahala, ko wata cutarwa ka takaya da zai taka ya ji, face ta zama kankarar zunubansa a ranar alkiyama. Sai Annabi ya ce kamar yadda itaciya take karkaɗe ganyenta ta koma ba sauran wani ganye, haka rashin lafiya da wata masifa in ta taɓa mumini yake zama mai kafara. Shi yasa ƴan uwa mu sani cewa irin rayuwar nan wuri ne na jarabawa, amma mu yi ƙoƙari lafiyar da Allah ya ba mu mu ci ribar ta kafin jinya ta sauka. Idan jinya ta zo kuma mu yi haƙuri, mu san an ɗora mu waɗanda suka fi mu daraja, suka fi mu komai a bayan ƙasa, amma Allah ya ɗora musu jinya ya zama hanyarsu. In Allah ma yana nufin ka da kankarar zunubai, sai ya ɗora maka jinyar domin ya gaya za ka yi. Ku dibi yadda ranar lokaci da Allah ya ba mu yau, duk a kwana guda kana da awa 24. Awa 24, awa 24 nan Qur'ani so nawa ka karanta littafin Allah? Sallolin nan guda biyar da zaka yi a awa 24, sa'o'in dare gaba ɗaya Allah ya ce ka huta. Duka yinin sallolin da zaka yi yini ne, sai alfijir ya keto, alamar yini ya taho zaka yi asubahi. Sai rana ta yi zawali ta bar tsakiyar sama zaka yi azhar. Sai rana ta matsa inar abtanin kaso biyu, ta riga ta bar tsakiyar sun ta nufi za ta fada, ta fara gangarawa za ka yi la'asar. Sai ranar ta ɓace duhu ya fara shiga za ka yi magariba. Shafaƙi da ya ɓace zafin ranar wannan jaje-jaje da ta bari yana ɓacewa za ka yi sallar isha'i, sai kuma ka je ka kwanta. A awa 24 me ka gabatar wa kanka a ranar lokaci da Allah ya baka don ka gama lafiya? Shi yasa Annabi ya ce mafi yawa mutane ni'matani magbunin fihi ma kathirun minan nas as-sihhatu wal farag. Muna roƙon Allah ya taimake mu da cin ribar waɗannan abubuwa guda biyu. Amma tunda Annabi ya faɗa mafi yawan mutane za su yi da na sani a kansu, na rantse muku da Allah sai wanda Allah ya marhama. Yanzu tsakaninmu da Allah mutum nawa ke sauke Alƙur'ani a wata ɗaya so 10? Annabi ya ce wanda ya sauka Ƙur'ani a kwana 3 bai yi gaugawa ba, a kwana 3 da dabburi da lura da ayoyin da bai ma kowanne harafi haƙƙinsa, A kwana 3. Idan zaka sauke Qur'ani a duk kwana 3, a wata guda zaka sauke Qur'ani so 10. A'a, baka iya kwana 3 ba, kana iya sauke Qur'ani so 1 a wata, kwana 29 ko 30. Ka duba izu nawa zaka yi a kullum. In baka iyawa kana iya sauke shi a wata 3. In baka iyawa kana iya sauke shi rabin shekara, wata 6. In baka iyawa kana iya sauke Qur'ani wata 12 cir kan Ramadana ya zagayo. To wani ma su tilawa. Gararan lokaci Allah ya babu, mun ajiye shi kawai. In ka gan shi da Qur'ani ya samu, sai Allah ya sauwaka. A cikin mu duba raran lokaci da Allah ya ba mu, ya halice mu ne dan bauta. Ka taba jera sati guda kullun da kai ake kabbara harama a bayan liman? Ka ce kai bari in jaraba sati ɗaya sai na yi sunanun rawatib kafin ai kabbar da liman. Ladan ya kira minti 15 lokaci ya shiga, za ka yi masallaci da alwalarka, aƙalla ka samu nafila raka'a 2 a tada sallah da kai, a sallame kana masallaci ka fita. La'asar haka, magariba haka, isha, ka jaraba daga juma'a zuwa juma'a. Ka taɓa shanya wata ɗaya, ka taɓa shanya wata 6, shekara ɗaya baka taɓa rasa kabbar harama a bayan liman ba. Mu auna lokutan, mu auna lokutan. Haka muke ɓata lokaci. Ba karatun alƙur'ani, da ka fara karanta ƙur'ani minti 30 zaka rufe shi, ka gaji, sai ka ji kawai baka iyawa. Amma da zaka ɗau waya kana chatting, awa 3 zaka yi chatting. Wayan nan yanzu da kake kallo, da matasanmu da mata da yara masu tasowa, wannan waya Allah ya sauwaka. Yahudawa sun yaƙi tunaninmu. Alkhairi ce da sharri a cikinta, ya kamata mu rinjaye gurin alkhairi. Amma yanzu zaka ga yaro da daddare ko yarinya ta buɗe waya, ba bacci, ba sallah, ba karanta Qur'ani, tana ta chatting ko yana chatting. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kama a'tayna likitabillahi fil yawmi min alwaqt. Me muka baiwa littafin Allah a kowace rana na lokacin? Qanawatil fada'iyya, internet ɗin nan gashi nan duk inda ka bi yanzu an harba data, duk inda ka bi. Mu ribata ƴan uwa da abin da ke gaban mu, dan duniyan nan ba wurin zama ba ne. Raran lokaci da Allah ya ba mu, kada mu zo mu yi da na sani a ran da ba zai mana amfani ba. Mu yi ƙoƙari ya ƴan uwa mu shiga cikin ƴan kaɗan da za su samu amfanuwa duniya da lahira. Kuma wallahi tallahi, alal asafi shadid, wani ma za ka ga dattijo ne. Abin bakin ciki kenan, tajidu shaykh alfani yaf'alu almuharramat wa yartakibu alkaba'ir wa yaqtarifu alfawahisha. Dattijo fa ya manyanta, amma yana smoking, tadqin yake, yana busa hayaki. Dattijo ya fi shekara 60 da shi ake kallon ƙwallon ƙafa. Shi ma yana da club a Turai. Shekara 60 dattijo ka gan shi da 'yan yara wai yana kare club ɗin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An yi asara. Bari ka ji annabi ya faɗa a hadisin al-Imam al-Bukhari, idan ka kai shekara 60 a duniya, Allah bai baka wani gab da zaka bashi uzuri ba a ranar alkiyama. Hadisi ne ingantacce, annabin rahama ya ce a'azarallahu ila mri'in akhara ajalahu hatta balaga 60 sana. Allah ya yanke ma wannan mutumin uzuri, in dai Allah ya ja kwana ya bashi tsawon rai har ya kai shekara 60, to Allah ya yanke mai uzuri duniya da lahira. Shekara 60. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ramma Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma, wallazina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alaihim fayamutu.
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها.
Jamil.
كذلك نجزي كل كفور.
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا، ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل، أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير.
Don haka
فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Wallazina kafaru lahum naru jahannam. Allah ya ce arna ‘yan wutar jahannama ne, duk abin da suka yi wallahi sai sun shiga wuta. Bar ganin kafiri a ce yana da tausayi, ai wannan arna ya gina masallaci guri kaza, ai wannan arna yana taimakawa marasa lafiya. In dai mutum kafiri ne, Allah ya ce suna da wutar jahannama a ranar alkiyama, dan wuta ne. Wallazina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alaihim fayamutu. Allah ya ce ba a yin hukunci a kansu balantana su mutu su huta. In sun shiga har abada kenan. Ba wai suna jiran wata shari'a ba ne a yanke musu hukunci a ce ai akwai mutuwa za su mutu lokaci kaza, ba mutuwa balle su huta. Wala yukhaffafu anhum min azabiha, kuma ba a sauƙaƙa musu daga azabata inji Allah. Kadhalika najzi kull kafur, kama haka muke sakantawa mai yawan kafirci. Wa hum yastarihuna fiha, Allah ya ce su kafiran nan suna hargowa, suna kuka da kururuwa a cikin ita wutar jahannama, suna addu'a rabbana akhrijna na'mal salihan, ya Ubangijinmu ka fitar da mu mu aikata aiki na ƙwarai, ghairal ladhi kunna na'mal, koma bayan wanda muka kasance muna aikatawa. Abinda Allah za a ba su amsa, awalam nu'ammirukum ko awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir. Allah ce shin ba mu rayar da ku ba, muka ja kwana da shekarunku da ya kamata mai tunani yayi tunani a ciki, da duk wani wanda ya kamata ya tunani ya tunani a cikinsa. Kuma banda wannan ma waja'akumun nadhir, kuma mai gargaɗi ya zo muku. Jumhur na malamai su Abdullahi dan Abbas jumhur suka ce shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Imam Ikrima da Ibn Uyayna suka ce ita ce furfura. Mai gargaɗi ya zo maka, amma duk da haka mutum bai saduda ba. Mu amfana da lokacin mu ya ku ƴan uwa, musamman karatun da malam yayi halin da muke ciki yanzu. Zaka iya barin gidanka wallahi sai dai gawarka ta dawo. Nawa aka yi? Mun sha ɗaukar gawa mu kai ta makabarta tana ɗigar jini. Lafiya lau ya bar gidansa. Kar ka ɗauka sai ka yi long journey, ka kama hanyar Abuja ko kama hanyar Kano. Yanzu mu da muke cikin garin Kaduna, malam ya faɗi gaskiya, muna cikin jarabawa. Duk hanyoyin da zaka fita a Kaduna ba wanda ba tarko bace yanzu. Duk hanyoyin da suka shigo garin Kaduna, da birnin Gwari ce, komin dare za ka kama hanyar Zaria. Yanzu muna ji yana magana ɗazun nan, daga nan Birnin Yero zuwa Marabar Jos an ɗau mutum yau wata ɗaya yana hannunsu, ana tsammanin ma sun kashe shi, kuma sun karɓi miliyan 1. Akwai wani gari nan yana nan Dumbin Rauga, wani duwatsu ne a wurin, nan gurin ya zama tarkon su shi ma. Akwai matar da ta zo nan tana fly over na Zaria, suka yi waya da mijinta a hayi, ta ce zan hau in hayo mota yanzu bayan isha. Ta hayo mota sun taho, sai kira shi ta ce na kamo hanya, ya ce Allah ya kawo ku lafiya. Suna hanya ya sake kira, sai ya ji tana cewa zan kira ka, zan kira ka. Tun daga nan suka losing contact. Direban ashe a gaba daidai wannan dumbi ɗin ya hangi bayan isha mutanen sun fito kan hanya, sun tsaye da wata doguwar motar gwamnati. Mutum uku ne a motar, maza sai ita, ga 'yar ta 'yar shekara 13 tana da goyo. Direban ya ce kowa ya cire sim ɗin shi, ta cire sim ɗin tayar, kowa ya cire, ita sai ta kulle. Ya ce ku yadda wayar a mota. Ta ce ta jikin dutse aka raba su aka tafi da su da ƙafa, da ƴarta 'yar shekara 13, da ita tana da goyo, da waɗannan mazajen.
Da suka je sai suka sa mutum biyu a cikin bukka, suka ɗaura wani a ƙarƙashin bishiya, ita ma suka ɗaure ta ƙarƙashin wata bishiya ana yayyafi. Wanda suka ɗaure ɗin ya samu ya kwance, ya ce mata za ki iya gudu? Ta ce za ta iya, ya kwance ta. Suka fara gudu, ‘yar nan dama ba su ɗaure ta ba, ‘yar shekara 13 tana gabar uwar, ta biyo ta ce gudu suke, suna bin wannan mutumin. Ita yarinyar ta tsere tana bin mutumin, ita kuma uwar tana bin ta da goyo. Sai haki ya taso mata, sai uwar ta faɗi. Yarinyar ta waigo ta ga uwarta sun yi nisa, tana umma umma umma. Ta ɗauka mata su mane, ta dawo ta ce mata za ki iya ɗaukan yaron nan? Ta ce ba za ta iya ba. Ta ce to ki bi wancan mutumin, ki bi wancan mutumin, in Allah ya yi zan tsira, mu ma za ku kuɓuta. Domin tabbas ta san za a biyo. Yarinya ta bi mutumin, tana da haki da ta fara tafiya ƙirji ya taso ga goyo. Allah ya tsare har ta zo gidan wasu wata riga, ta ce a san mata ruwa ta ba yaro. Suka kawo ruwa suka bata, suka ɗura mata nono a gora. Wannan mata dai Allah ya kawo fitarta, ta kwanaki tana cikin wannan wahala ta fito. Amma babban abin da yake zama na tashin hankali, bayan ta fito yarinyar ba a ganta ba. A dajin ta fada wani rami, ta bi mutumin ta tsira, kama ta aka sake yi. Ana shekara 13, uwar ta kuɓuta, amma yarinyar kuma an rasa ta. Duk hanyoyin mu yanzu ba hanyar da Kaduna zaka fita lafiya ba ta, da hanyar Kano ce. Amma yanzu in ka shigo ka zo Zaria zaka shigo Kaduna, duk inda kake a mota sai dai kawai addu'a Allah ya sauke ka lafiya. Muna cikin jarabawa ƙwarai da gaske. To ba abin da zai mana maganin masifan nan ƴan uwa, magana ta tsakani da Allah, sai dai mu koma wa Allah. Abin da hannayenmu ne suka jawo kamar yadda malam ya faɗa. Na rantse da Allah, in kaga Allah ya jarrabu mutane da bala'o'i, to su koma su duba ayyukansu. Sai Allah ya sa wasu bayi fasikai su ta gana muku azaba. Kuma babban hadarin kaga ya ce siyar da waya, akwai wayan da kuma in sun kama ku ba waya kashe ku za su, dan sun san ba contact. To jiya ga malam sanata suka kama, sanata, amma ba su san sanata ba ne. Suka ce sai an ba da miliyan 100 da addu'a da roƙonsu da addu'a suka rage, aka dawo miliyan 50 da ƙyar. Ya ce ma aje a ba da kuɗin, aka rage, aka za a ba da miliyan 35. Miliyan 35. Sanatan kafin ya fito ya ce sun je mai jaji bayan an saki sanata. Suna zuwa da suka ga mai jaji, duk ya yi shiru, zuwa can sai ya fashe da kuka. Shi kaɗai ya fashe da kuka. Ya ce musu kun ga hannuna? Ya ce tun ina tafiya da ƙafata sai na koma ina rarrafe kamar dabba. Ina rarrafe, yara ƙanana suna dukana a baya, wanda yaron da ya jika da shi yana zungura mai kan bindiga, yana gurje bayan shi, yana tafka mai duka, yana rarrafe kamar dabba a daji. Ya ce kun ga hannuna? Sanata ne fa, saboda bala'i. Ya ce da suka je gurin sai suka ce musu to za mu buga misali akan ku, duk wanda bai da waya kwanan shi ya ƙare. Aka bincika wani bai da waya, yana ganin kamar wasa, a gaban su suka harbe shi. Shi kuma wani da ya ga haka ya ce ni ban da waya amma na riƙe nambar da za a kira. Suka ce kawo nambar, idan muka buga nambar nan bata shiga ba kwananka ya ƙare. Ya ba su namba, suna sawa ko aka ce switch off. Shi ma nan take suka tashe shi aiki. Shi sanatan ma abin da yake tsoro wanda zai kawo kuɗin, yaya za a ƙare? Wannan ba ƙaramar musifa ba ce, ba ƙaramin bala'i. Wannan abin dole ne ya rikita zuciyar masu imani. Kuma mu tashi da addu'a, mu koma ga Allah, Allah ya mana mafita. Wato evidence ne ga sunan, wallahi da za a rinka ima misali ba a san iyaka ba. A nan rigasa akwai wanda ya kubuto, bawan Allah da suka kama ya ce wallahi ƙananan yara akan mutane suke gwada target, suna koyan seti. Ba wai a samu wata bishiya ba, a'a, ɗan adam za a sa jikin bishiya, yaro ya koma daga nesa a ce gwado seti. Idan ya harbo ya fasa ƙirji ko ya fasa ciki, sai su yi mai ihu, oh, bai iya ba. Ina ake so ya fasa kan mutum?
Idan ya harba ya fasa kan mutum ɗan adam fa a gaban sauran mutane, sai su yi tafi, su yi ihu, ya ƙwarewa harbi. Ya ce shi an samu jinkirin kawo kuɗi saboda talaka ne, ana rigasa, ana tabara, ana tabara. Wai wannan jinkirin suka rantse mai ko an kawo kuɗi shi ma yana cikin wayanda aka sa za a gwada target a kansu. Sun matsa shi ciki kawai, ana jiran lokaci ne a kawo kuɗi tukuna su riƙe a hannu sannan su ajiye shi a harbe shi. Yadda ya kuɓuta ya ce taimakon Allah, ba hanya da zai ce kar a kawo kuɗin, da da hanya zai ce a haƙura kawai, ba dama. Wata rana sun dawo daga kamar sai suka je mashayarsu, suka sha, suka yi tatil te musu yawa, ka san giya da ta bugar da su, sai suka kama bacci. Wannan baccin da suka yi Allah ya mai, sai da ya kwance mutum 32, da ya kwance kanshi mutum 32 duk suka fantsama. Kai ƴan uwa, abin fa akwai abin nan. Akwai wanda ya kubuto da suka biyo shi, Allah ya taimaka ya gudo, sai ya ga wani irin ɗan ɗaki na awaki tana ciki, sai ya turo awakin waje, ya turo dusarsu da ƴar abincinsu, sai ya shiga shi ciki ya laɓe. Yana cikin gidan awakin suna ta, sai ga mutanen sun biyo shi da mashina suna haskawa suna neman shi. Allah ya taimaka ba su ce a duba gidan awakin nan ba, da sun ce a duba gidan tumakin nan ya gama yawo. Yana jin motsinsu suna ta zagayawa, yana ciki ga tumakin a waje. Shi ma suka gama, yadda ya ji tsit alama sun gama nema, sannan ya fito ya samu ya kuɓuta. Zaka ji kamar almara ake karanta ma, Allah muna roƙonka ka tsare mu. Sanatan nan yana gaya wasu malam, ya ce wallahi, ya ce baya addu'a ko maƙiyin shi a rayuwa ya sami irin jarabawar da ya samu ya shiga hannun mutanen nan, ko maƙiyin shi, saboda bala'in da ya ganin ma'idansa. Kuma su ne masu dokoki a ƙasa, ga wannan abu na tafiya. Ina gaya muku abin nan bai gagara ba, amma to kai naka mai sauƙi ne, iya imaninka aka dora maka. To Allah ya ba mu ikon gyara kurakuranmu. Roƙon Allah ya ma'auran su albarka, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya ba su zuriya ta ƙwarai, Allah ya hore mai hanyar da zai ɗauki ɗawainiyar iyalinsa. Muna fata sauran matashi alhamdulillah ne ma ango, Allah ya albarka, Allah ya sanya albarka, Allah ya ƙara albarka a rayuwa. Malam kuma Allah ya ji kanshi, hidimtawa addini da suka yi muna roƙon Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Kuma ina kira ga matasa mu girmama waɗannan manyan mutane, waɗanda suka rage da waɗanda suka rasu. Domin mun zo wani zamani wanda matasa yanzu kansu na rawa, yaro da ya fara karatu ba wanda zai rena kuma sai na gaba da shi. Wannan masifa ce. Ina kira ga ɗaliban ilimi mu sauke wannan ɗabi'ar. Kuma karatun da mutum ya yi bai je ko ina ba. Waɗannan dattawan nan da kake kallo in ka raɓe su zaka san su ne makaranta. Na san lokacin da Ashek Rabi Daura kafin yarsa yana da wata kujera, billahi lazi in ya gama harkokin waje ya shiga haka yake sata a tsakar gida ya zauna. In ya fara tilawa Qur'ani wani sa'in ko bai sauka da asuba ba, irin karatun su da suka yi na abin nan, wallahi kan asuba zai iya dira Qur'ani. Wallahi malam, lokuta lokuta da ƙuruciyarsa kusan da yana tudun wada, yana da kujerar shi da yake zama, in ya shiga kullum sai ya sauke Qur'ani. To wannan yau me zaka zo ka gwada musu? Me kai? Kai tuwo fa aka tuka yanzu kawai ci ya rage, ka ɗiba ka ci kawai. Sun rarake hanya. Ai ko kurakurai suka sani yi ma musu gafara. Kuma musun sun yi aikin da mu ba za mu iya yi ba. Kuma sun zo zamanin da ya fi namu albarka. Amma yanzu na je mun tafi da awa shekaran jiya muka dawo jiya kan ku shekaran jiya na ji wani yaro malam, wai malam Awwal Albani yake kira Awwalin Zaria. Awwalin Zaria fa yake ce mai. Raina ya ɓaci malam. Na ce wace irin masifa muke ciki, wani irin al'umma muke a ciki? Ba ma wai yana da rai ba fa, kalli yanzu ya rasu yadda karatun shi ke aiki yake raya al'umma. Ya ma mutu fa kenan, wai yaron nan yana kiran shi Awwalin Zaria. Kai, mu nemi albarka, duniyar ta zo ƙarshe. Dama annabi ya ce inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Annabi ya ce a hadisin Bukhari, Allah ba zai karɓa ilimi dare ɗaya ba a tuge shi, amma Allah zai karɓi ilimi ne ta hanyar karɓar rayukan malamai. Malam wane ya rasu, kallon da ake bizna ilimi malam. Ilimi na tafiya, malamai na karewa. Duk malamin da ya rasu in kun tara ɗaliban shi ba su iya cike gurbin shi, sai dai a rarraba musu aikin shi, kuma wallahi ba za su yi kamar shi ba. Sun tafi da alkhairansu.
Annabi ya ce in malaman nan suka ƙare, ittakhadha nasu ru'usan juhala, sai mutane su yi shugabanni jahilai masu zaƙin baki, babu karatu sai raina wanda ya wuce, a yi musu fatawa su ɓace su ɓatar da mutane. Allah muke roƙo ya ba mu ikon ganin girman na gaba domin ma a ga girman mu, duk abin da kai za a yi maka. Kuma Allah muke roƙo ya tarbiyyantar da mu da matasan mu, domin wannan ba abin alkhairi ba ne a cikin mu. Muna fata dattawan mu ku ci gaba da yi ma yara nasiha da ɗora su akan hanya ta ƙwarai da nuna musu tarbiyya ta addini. Wannan ita ce mafita gare mu gaba ɗaya. Da wannan nake cewa fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sa mun gode Allah, Malam Aminu Ibrahim Sautu Sunna ya yi karatu mai tsawo mai fa'ida. Allah ya saka da alkhairi. Muna fatan Allah ya haɗa mu cikin sakamakon wannan aiki da ya gabatar. Muna fatan kuma Allah ya mai da su gida lafiya da shi da abokan tafiya Malam Muhammad Asalafi. Allah ka saka musu da alkhairi. Balin ba malam ya
Zo ka yi tare ko da minti ɗaya. Ba ne ba addu'a ka zai.
Ango ma zai sa baki ko da
Ba abin da zai addu'a za a yi lokaci.
Sai na zauna ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khitamuhu misk.
Gaskiya ne.
Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Gaskiya ban san karatun da Malam Aminu yayi ba, domin bana nan kamar yadda kuka gani yanzu na shigo. Kuma Allah ya sani na kwana da ni yanzu zo ai karatun nan da ni gaba ɗaya, amma wani uzurin na wani karatu da muka saba a duk mako irin wannan. Mun ɗauki satuttuka saboda rashin lafiyar da na yi ba a yi karatun ba, kuma bayani ya riga ya gabata cewa za a dawo a yi karatun yau. Na ga cewa yana da kyau in je, tunda na san tsarin karatun tsakanin magariba da isha'i da kuma yanayin karatun shi Malam Aminu, na san insha Allah zan riska ko da ƙarshe ne. To kuma abin da ya faru kenan. To ban san karatun da ya yi ba, amma wannan maganar tasa ta ƙarshe wallahi ita ce karatu gabaki ɗaya. Girmama malamai da mutunta su, ganin girman na gaba, da kuma sanin cewa ta inda aka hau ta nan aka yi sauka. Wallahi baka zama malami ba ko a ce shekwa ne, wallahi sai da ka bi ta kofan malami ya karantar da kai kafin ka kai inda ka kai. Wannan shine abin da muka rasa a wannan zamani. Karatu babu albarka, saboda kowa gani yake cewa shi malami ne, kowa gani yake cewa shi ya isa, kowa gani yake cewa shi ma sai ya yi wa ainihin wato sunansa ƙari. Da zaran an sa ma sunansa DR, ko kuma a ƙarshe ya samu wani Y ya ƙara a sunansa, wani almadani ko wani al'azhari ko wani almisri ko wani alkazariri nan dai, ko dokta wane ko dokta wane, wallahi sai ka ga wani irin girman kai yana shiga jikin kawunanmu. Wannan kuma ba alkhairi ba ne. Kwanan nan duniya ta shaida rashin da muka yi na wato ɗaya daga cikin jagororinmu, iyayenmu a jami'an musulunci ta Madina, wato Sheikh Abdullah Zarban. Wannan bawan Allah wasu da yawa ba su san shi ba, amma sakamakon mutuwansa sai ya zamanto cewa ana ta faɗin alkhairansa, ana ta cewa kaza, ana ta cewa kaza, ana ta cewa kaza, sai aka gane cewa wane ne shi. Ni da nake magana ina ɗaya daga cikin wanda ni kaina ya kama hannuna haka yasa aka yi mun interview da aka ɗauke ni a jami'an Madina a nan Kano da muka yi daura. Amma abin da nake so in faɗi a nan, alkhairan Zarban ake ta faɗa, amma shi Zarban da ya tashi magana sai ce wannan abin duk da kuke ganin na yi ba kowa ne ke da wannan alkhairin ba face babanmu marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, domin shi yasa aka ɗaukan ɗaliban Najeriya a Madina. To amma a yau ana samun waɗanda suke fitowa su ci fuskan malam, su zage shi, su faɗi abubuwa, kalli darasan da ke tattare da rayuwarsa. Yanzu Malam Aminu ya gama magana akan Malam Rabi'u Daura. Wallahi akwai wani darasi da na ɗauka a rayuwar Malam Rabi'u Daura, Allah ya ji kansa.
Wanda wallahi ba zan iya faɗin shi a nan gurin ba, saboda yadda na ji abin da yadda abin ya kama ni a zuciya. Malam, na daɗe ina mamakin yadda al'amari, yadda malam ya rayuwa irin wannan. Na ce mu yanzu ba za mu iya irin wannan rayuwar ba, sai dai kawai addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, mu san cewa su ne malamai. Wallahi kuma sun mana dukkan gata, dukkan wani abu da muke alfahari da shi da tutiya a yanzu, wallahi alkhairin su ne da muka dodana, alkhairin su ne. Da ba su karantar da mu ba, sun ɗora mu akan hanya, da yanzu Allah kaɗai ya san a wani hali muke ciki. Ba mamaki da yadda muka yi wannan shuhurar a wannan ɓangaren, wallahi kila mu ne kan gaba gaba wajen wata bid'ar ko wani ɓanna. Allah ta'ala ya tsare mu, ba fata muke ba. Kaga sin mu Allah godiya, kuma alkhairin waɗannan malaman ne. Saboda iyan uwana matasa, wannan maganar da Malam Aminu ya faɗa a ƙarshe, wallahi na ji daɗin ta, ya so samun inda take mun yake mun ƙaiƙayi. Wallahi mu dage mu nemi ilimi a maɓuɓɓugansa na asali. Akwai malamai rabbaniyun masu tsoron Allah waɗanda ba a san su ba, suna nan cike da zauruka. Mu je mu tankwashe kafafun mu nemi ilimi, mu girmama su, mu mutunta su, mu ba su lokacin mu gabaki ɗaya, ko ma samu su ba mu wani ɓangare daga cikin lokutan nasu, shi ilimin ya ba mu wani ɓangare daga jikinsa. Saboda haka, kamar yadda ya faɗa, kullum ana mutuwa. Malamai nawa aka binne da ilimin su sun tafi? Duk wanda ya tafi wallahi ba a samun makwafinsa, ba za a iya samu ba, ba a iya samu. Wannan abun haka yake, gashi nan birjik darasa kana kallon su a fili. To ina addu'a wannan aure Allah ya masa albarka, Allah madaukakin sarki ya sa a ce gwamma da aka yi wannan aure, ya kare su daga dukkan sharri, ya ba su zuri'a tayyiba. Allah madaukakin sarki ya ba shi ikon ɗaukan wannan nauyi. Waɗanda ba su da shi, Allah madaukakin sarki ya ba su. Waɗanda suke da shi, Allah ya ba su ikon riƙawa. Malaman mu ga sunan duka a zaune da iyayen mu, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu albarka. Ga malamin mu shi ma malam Danja, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, Allah madaukakin sarki ya ainihin wato albarkaci rayuwarsa da zuri'arsa gabaki ɗaya. Ga malam Murtada, ga sauran yan uwa duka nan, ido na ya kalli mutane da yawa sun cika min idanu. To duka ina ma kowa fatan alkhairi, da abokanai na da yan uwana da kannai da iyaye duka, Allah ta'ala ya ma kowa albarka. Allah madaukakin sarki ya maida mu gidajen mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara albarka. To kira sallah. To ai ango, ko kalma ɗaya ka faɗi sai ka kira sallah. Ka kira sallah.